Premier Radio.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abu Zahra Isa Tanko, limamin Masjidu Sunna a Tsamiya Babba, Kano. A yau da yardan Allah za mu yi takaitaccen bayani game da falalan ƙiyamun layil a cikin watan Ramadan. Ƙiyamun layil a watan Ramadan ko kuma a wajen Ramadan yana da falala. Shi ya ma Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin da ya tashi bayanin siffofin muminai a cikin Suratu Sajda sai yake cewa: innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukkiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sai ya ce: tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce kaɗai dai muminai su ne masu waɗannan siffofin. Sai ya ce daga cikin siffofin tatajafa junubuhum anil madaji'i, ɓangarorin jukkunansu suna nisantan makwancinsu, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna kirayen ubangijinsu a halin tsoro da kuma halin kwaɗayin ni'imominsa. Kuma haka Allah ya siffanta al-muhsinun a cikin Suratu Dhariyat, yake cewa innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Yace daga cikin siffofin al-muhsinun sun kasance awanni kaɗan ne a cikin dare suke bacci. To wannan sai yake nuna mana akan cewa masu raya dare a kowane lokaci jama'a ne da Allah yake ji da su, kuma Allah ya gaya mana wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Amma a cikin Ramadan lokacin da falala ya haɗu da falala, to sai ya zamanto falalan ya ninninku. Yana daga cikin falalansa raya dare a cikin Ramadan, a tsaya a yi sallah. Manzon rahma sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yace dukkan wanda ya raya dararen Ramadan a cikin sallan tarawih, a cikin sallan tahajjud, yana mai imani, yana mai kyautata tsammanin kyakkyawan sakamako daga ubangijinsa, to za a gafarta masa zunubansa da suka gabata. To wannan sai yake nuna mana akan cewa idan mutum yana neman a masa gafara, to ga sababi da zai riko da shi, kamar yadda Allah yake cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum. A wani waje yake cewa sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa, ku yi riga-riga zuwa ga gafara daga Ubangijinku. To ga sababi da idan muka yi riko da shi a cikin sauƙi za mu samu gafaransa. Yana daga cikin falalan raya wato dararen Ramadan, musamman idan mutum ya sallaci waɗannan sallolin a bayan limami har limamin ya sallame, tukun shi ma ya tashi ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya wannan za a rubuta masa tamkar ya sallaci daren gabaki ɗaya, daga faɗiwar rana zuwa hudowar alfijir. Zai yi wahala ka samu mutumin da zai iya tsayuwa yana sallah bai yanke ba a cikin wannan lokacin. To idan mutum ya yi wannan a cikin watan Ramadan tare da limaminsa, ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za a rubuta masa tamkar ya raya daren ne gabaki ɗaya. ‘Yan uwa, yana daga cikin falalan raya dararen Ramadan zai baka dama ka saurari ayoyin Alƙur'ani a cikin natsuwa, wanda wannan zai bayu zuwa ka dace da rahman Allah. Dalili kuwa Allah yana cewa a cikin littafinsa wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah yake cewa idan aka karanta ko ana karanta Alƙur'ani, ya ce ku saurara zuwa ga tilawan, ku zamanto kuna cikin halin natsuwa, kun yi shiru, to sai a muku rahama. To idan mutum ya je inda ake abin da ya kamata, ana karanta ayoyin Allah, yana saurara a cikin natsuwa, yana bayan limami, to ko shakka babu zai cika sharuɗan nan ya samu rahaman Ubangiji. Abin da zai ƙara nuna mana akan cewa raya dare yana sa mutum ya dace da rahaman Ubangiji, hadisi da ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ji kan mutumin da zai tashi da dare ya yi sallan dare, ya tayar da iyalinsa.
Ita ma ta yi sallan dare, idan bata tashi ba ya yayyafa mata ruwa a fuskanta. Ya ce Allah ya ji kan wato na macen da ita ma za ta tashi da dare ta raya dare ta yi sallah, ta tayar da mijinta, idan bai tashi ba ta yayyafa masa ruwa a fuskansa. To kun ga wannan sai yake nuna wanda ya raya da dare to zai dace da rahaman Allah insha Allah. Kuma bayan haka zai ba wa mutum dama ya saurari ayoyin Alƙur'ani, ya bi umarnin Ubangiji, ya tadabburi a cikinsu. Saboda Allah yana cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Yace littafi ne mai albarka muka saukar da shi zuwa gare ka saboda mutane su yi tadabburin ayoyin, su ɗau izina, su wa'astu, su ji tsoron ayoyin Allah, su ji tsoron Allah, su yi kwaɗayin ni'imominsa, su gyara zukatansu. Wal yatadhakkara ulul albab, kuma masu hankali, masu wayo, masu ilimi su wa'astu. Shi yasa Allah ya zargi jama'a da basuwa tadabburi a cikin littafinsa, yace afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Shin ba za su yi tadabburin alqur'ani ba ne, ko kuma akwai wato kwaɗuna akan zukatansu, an rufe zukatansu? To idan mutum ya tsaya a bayan limami zai saurari ayoyin Alkur'ani, ayoyin Allah, kuma zai samu daman ya yi tadabburi a cikinsu, ya siffantu da irin muminai da Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Allah ya ce kaɗai dai muminai su ne jama'an da idan aka ambace Allah zukatansu sai ya girgiza, sai su shiga halin birkici, kuma wato idan aka karanta ayoyin Allah wannan sai ya ƙara musu imani. Bayan haka wato raya darare musamman a cikin Ramadan zai iya sanya mutum ya dace da aljannan Allah. Hadisi ya tabbata daga manzon rahma sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa sahabbansa lalle a cikin aljanna akwai waɗansu manya-manyan ɗakuna wanda daga cikinsu ana ganin wajensu, daga wajensu ana ganin cikinsu. Sai sahabban suke cewa, ɗaya daga cikinsu Abu Malik yake cewa ya Rasulallah, suwa aka tanada ma waɗannan ɗakunan? Ya ce su ne jama'an da suke kyautata zance, kuma suna ciyar da abinci, kuma suna raya darare da sallah a lokacin da mutane suke bacci. To wannan sai yake nuna mana akan cewa raya darare a cikin watan Ramadan zai iya sa mutum ya dace da aljannan Allah a cikin sauƙi. Bayan haka zai sa mutum ya dace da ƙauna da soyayyan Allah. Ya tabbata a hadisi daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa bawa na ba zai kusance ni ba da na filfilu har sai na so shi. Idan na so shi zan zamanto jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi, hannunsa da yake tabawa da shi, kuma kafansa da yake tafiya da shi. To ko shakka babu yawaita nafilfilu na sallan dare yana daga cikin wato nafilfilu da zai iya sanya bawa ya dace da wannan falala na ƙauna da na so na Ubangijinsa. Kuma bayan haka zai bayar da dama gibi da aka samu a cikin farillansa sai a cika su, saboda a lokacin da farillan bawa bai cika ba to sai a duba nafilfilunsa. Misali sallansa bai cika ba sai a duba shin yana da nafilfilu, sai a cika masa da su. To idan mutum ya yawaita nafilfilu a cikin wannan lokacin to sai ya dace da wannan falalan. Idan wato farillansa ya samu gibi sai a cika masa da shi. Bugu da ƙari kuma har wa yau wannan zai iya sanya bawa ya zamanto daga ciwon da aka ‘yanta su daga wuta. Hadisi ya tabbata daga manzon rahma sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana da bayi da yake ‘yanta su daga wuta a cikin watan Ramadan. Ya ce kuma wannan yana faruwa kowane dare. To idan ya zamanto bawa yana sallah a cikin daren Ramadan, yana hararan wannan ni'iman, yana roƙon Allah, to sai ya dace daga cikin wanda za a ‘yanta su daga wato wuta zuwa aljanna. Kuma bugu da ƙari yin wato sallan dare a cikin watan Ramadan yana daga cikin ababen da yake sa mutum ya samu natsuwa a cikin zuciyarsa. Wannan yana kawo bawa ya dace a cikin dukkan ababen da yake nema, musamman ma idan ya zamanto a dararen da ake yin tahajjud yana dacewa da saukowan Ubangiji. Allah yana shela, ina mai neman gafara in masa gafara, ina mai buƙata in biyan masa buƙata, ina wanda zai roke ni in bashi duk abin da yake so. Saboda haka yan uwa muna kira zuwa gare ku, kar ku yi wasa da wannan daman, mu dage mu raya waɗannan dararen yadda ya kamata da ikhlasi, mu roƙi Allah ya mana gafara ya sa mu dace a duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu alam.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.